ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa al'ummar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, muna daɗa yin gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri mai albarka inda muke karanto tambayoyin da kuka turo a wannan shiri na auratayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mai tambaya ta farko ta ce tana da yara guda bakwai da mai gidanta, kuma shekararsu 18. Tana iyakacin bakin ƙoƙarin sauke nauyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura mata tsakaninta da shi. To kuma yana son ya kishiya, ya ƙara mata aure. To ita kuma tana da kishi mai tsanani. To tana jin tsoron kar ta saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kar ta cutar da waccan, tun a yanzu ma ta ji ta tsane ta. Shin idan ta nemi saki a gurin mijinta don ta je ta ci gaba da rayuwa da addininta kuma tana yin aiki ta riƙe mutuncinta, shin hakan ya dace a cikin shari'a ko kuma tana da laifi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi ƙarin aure dama dama ce da Allah ta'ala ya bayar idan mutum ya cika sharaɗin da aka sanya, kuma zai iya yin abubuwa guda huɗu. Na farko, yana da ƙuwa badaniya, wato yana da ƙarfin jiki da lafiyar jiki da zai iya gamsar da iyalansa, da kuma ƙuwa iktisadiya ko maliya, yana da tattalin arziki mai ƙarfi da zai iya ba shi dama ya iya ɗaukan nauyinsu, ci da sha da sutura da magani da muhalli da sauransu.
Haka.
Sannan na uku kuma yana zai iya kwatanta adalci, wato zai iya yin kwatanta adalci ba tare da ya zalunci wata ko ya cuci wata ko ya ɗauki alhakin wata ba.
Haka.
Sannan kuma ya iya siyasar gudanar da iyali guda biyu, cewa ya san yadda zai tafi da su. Sannan kuma yana da wato yanayi na yadda zai iya wato tsara musu yadda za su rayu da su da 'ya'yansu.
Na'am. Gabaki ɗayansu.
Yawwa, to idan wannan in mutum yana da waɗannan damammaki kuma ya ga zai ƙara aure, zai iya ƙarawa.
Na'am.
Ke kuma abin da ya kamata, shawarwari guda biyu zan baki. Na farko, in kika yi haka to za a ɗauka cewa amarya ta zo ta kore ki.
Haka.
Kuma dama mafi yawan ku uwar gida idan ba hankali ta yi ba, uwar amarya sai ta zo ta kore ta.
Haka.
Ya za ki shekara 18 da miji da 'ya'ya bakwai, rana guda wata ta zo ta ɓalle wannan gidan ta yi waje da ki?
Da 'ya'ya bakwai.
Abin da ya kamata ki yi, ko me za ta samu dai game da mijin nan, ba za ta kamo ki ba sai ta shekara 18 da shi kuma rabi.
Haka.
Ke kin shekara 18 da shi ke kaɗai. To ita in ta yi shekara yanzu 18 da shi, to shekara 8 ta samu a ciki.
Haka. Haka.
Ba za ta iya samun shekara wadda kika samu ba, domin ke kaɗai ce kika shekara 18.
Haka.
Duk wacce ta zo, rabin abin da za ki samu ita ma za ta samu.
Haka.
Kin ga ba dalilin da za ki zo. Kuma sannan idan akwai wata matsala ta tsananin kishi, roƙon Allah za ki sassauta miki kishin, kamar yadda Nana Ummu Salama ta ce wa Annabi alaihi salatu wassalam tana da tsananin kishi, hakan bai sa ya ƙi aurenta ba, ya ce zan roƙa miki Allah ya sassauta miki kishin. So za ki roƙi Allah ne, ki addu'a cewa Allah ta'ala ka sassauta min kishin nan, ka sa ya zama daidai. Domin shi kishi hawa uku ne. Akwai mara kishin gaba ɗaya ma, wanda ko ba a son haka. Akwai kishin da yayi yawa, shi ma matsala ne. Akwai madaidaicin kishi wanda ake yi ana kula da shari'a. So daurewa za ki yi ki karɓi hukuncin Allah, kuma ki ba mijinki dama ya ƙaro auren. Wataƙila wannan zai toshe masa ƙofa daga fita waje, ya je yana sauraron wasu a waje.
Haka.
Sannan kuma ki yi roƙon Allah ya sa ya adalci, Allah ya sa ya kula da ku. Amma shawarar da zaki yanke cewa wai a sai ki je ki rayuwa ki, to ki rayuwa ina? Ki rayuwa matsayin ki na mara aure, ko ku a'a ki rayuwa kina jiran wani ya zo aure ki a haka?
Eh.
In kina jiran wani ya zo ya aure ki ne, duk wanda ya zo ɗauke ki sakan han yake nema. Kuma ba wanda zai ɗauke ki sakan han kuma ko ki je ki tare da mai iyali ko kuma wanda zai miki iyali.
Haka.
Ba wanda zai zo ya ɗauke ki haka kina da 'ya'ya 10, 'ya'ya bakwai, kin shekara 18 tare da miji, ba a san shekara ki nawa kafin ki auri mijin ba, wataƙila kin yi 20, in an haɗa kin kusan 40. Kin ga ba dalilin da zaki zo ki tozarta 'ya'yanki.
Haka.
Kuma in kin fita kin bar yaran, baƙin cikin da zaki gamu da shi da damuwa na yaran, kin raba su da ko su biki su asara ubansu, ko su Babansu su asaraki.
Haka.
Kuma sannan akwai mata a ciki suna buƙatar kula ki, in akwai maza suna buƙatar kula ki, in an zo aure akwai buƙatar uwa a kusa. In wani kika aura ba dole ne ya so ki tare da 'ya'yanki ba. In a gidanku zaki zauna baki da yanci, in kin je kin kama gida a ce miki kin zo kina zaman kanki. Saboda haka ki yi haƙuri ki zauna a gidan mijinki, ki karɓi hukuncin Allah, ki masa addu'a Allah ya sa ya adalci, kuma ki sa haƙuri a ranki, ki nemi lada a wajen Allah. Shawara ta kenan.
To Allah ya samu dace. Tambaya ta biyu ta ce, malam, aure na ya kusa. Ya ce aure na ya kusa, amma ni ba mazaunin Najeriya ba ne. Dalili ya kai da ƙasar waje, amma a hotel nake rayuwa. Shin zan iya tarewa da matar a hotel kafin in koma gidan da nake? Domin ina zargin kamar auren ba zai albarka ba idan tare a hotel. Malam, ya abin yake?
In dai hotel ne da ɓangaren da zaka kama ɓangare ne da ya shafe ka kai kaɗai da iyalanka, kuma su ma masu hotel ɗin ai za su yi maka special arrangement in san ka zo da matarka, za a baka yanayi da guri da ɗakin da ba za a dinga disturbing ɗinka ba, tunda ka zama ka kama shi ne tsawon lokaci. To kaga wannan ai ba matsala ba ne. Zama a hotel, hotel ba laifi ba ne. Tun a da can akwai hotel funduk, shine funduk, inda masaukin baki, inda jama'a suke sauka. In ka je Makka duka hotel ne a ciki, in ka je Madina duka hotel ne.
Haka.
Amma hotel ɗin da ba giya, ba karuwanci, ba fasikanci, masaukin alhazai ne, masaukin masu umara, masaukin baki. Ko ina ka shiga duniya akwai hotel, ko wanda ƙasar musulmi ka je akwai hotel. Kawai tsarin hotel ɗin ne yake bambanta. Akwai tsarin hotel halal hotel wanda ba giya, ba naman alade, ba karuwai, ba kaza. Akwai kuma hotel ɗin da yakan ba da dama ya abin da aka dama.
Haka.
So wannan ba tarewa ka da iyalinka da matarka a hotel ba zai shafi aurenka wajen inganci ko wajen albarka ba.
Haka. To Allah ya samu dace. Ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina maka fatan alkhairi, Allah ya sa ku gama lafiya. Na ji a amsa tambayoyi an amsa wata mata mai tambayar cewa mijinta yana kwana da ita wadda ba kwananta ba ne, ma'ana ya shiga ɗakinta wadda ba kwananta ba ne. To tambaya ta a nan, shin hakan haramun ne? Domin ni ma mai gidana yakan buƙace ni a daidai lokacin da ba kwanana ba ne, kuma yakan nemi izini na ko kuma ko baya neman izini na. Yin hakan haramun ne?
Ba haramun ba ne. Akwai dalilai guda uku da suke sa maza suke yin haka.
Na'am.
Na farko, ɗaya matar takan iya zama cewa tana cikin al'ada.
Na'am.
Shi ko miji yana da buƙatar iyali. To kin ga ba da zai fita waje ga wata matarsa.
Haka.
Sannan na biyu kuma, wata ran sukan yi rigima da waccan matar, ko kuma tana da yanayi na rashin lafiya, shi ko ba zai iya ɗaukar lokaci ya haƙuri har ta warke ba.
Haka.
So idan ita waccan mata an mata bayani ta gamsu, ai fahimtar juna ne. Ke ma abin zai iya juyowa kanki, ki samu irin wannan larurar, kuma a buƙaci ki cewa ke ma a je ɓangaren ki.
Haka.
To kaga ba dalilin da zai sa mata guda biyu ko mata uku ko mata huɗu ya zama cewa ba su da fahimtar juna na yadda za su ɗaga wa mijinsu ƙafa a lokacin da yake da buƙatar ɗaya, ya ɗaya ta ɗaga ƙafa, yana buƙatar ɗaya ta ɗaga ƙafa. Kwanakin nan fa yawa gare su, ba ƙarewa za su yi ba.
Haka.
Zama ne ake yin sa na aure na zama dindindin. To ba dalilin da ana zama dindindin za a dinga tashin hankalin juna akan awa ɗaya ko kwana ɗaya ko wani lokaci da miji zai kawai ku fahimci juna a zauna cewa idan ina da buƙata a ɓangaren ki, ke ma zan zo ɓangaren ki, ke ma haka. Abinda ba a so a dinga zuwa ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya ko ba a mata haka. Shine za ta ga ana ɗaukan kwanakinta ana kaiwa can, ita kuma wancan ba a ɗauko kwanakinta ita kuma a kawo mata. Amma idan mata sun fahimci cewa idan wannan tana da larura za ka tafi can, in wannan tana da larura ka tafi can. Kamar yanzu muna a ɓangaren ma an saba ko al'ada ne har matan sun gamsu da haka cewa in wannan ta haihu sai miji ya tare a can, in wannan ta haihu sai miji ya dawo nan, kafin wannan ta gama shiryawa, ta gama renon jariri, ta gama jego, ta gama ƙazantan ɗaki da sauransu.
A can, eh. Haka.
Kaga har ta kwana 40 sannan ta karɓi girki.
Har sai ta kwana 40. Haka. Haka.
To kaga waɗannan abubuwa ne duk na maslaha da sauransu da ake yi. Haka wacce ta bata da lafiya ita ma tana iya sallama. Yanzu kamar Nana Sauda, kaga larura shekaru da wasu abubuwa ya sa ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam to kwana na ba Aisha.
Allahu
Idan lokacin kwana ya zo za ka iya shigo a ɗaki na ka shigo, ba za ka shigo ba ka tafi ɗakin Aisha. Duk maslaha ce.
Haka.
In tafiya ta yi tafiya, aure ba rigima ake ta yi akan kwana da kwana da kwana ba. A'a, mai gida a dinga ɗaga masa ƙafa a lokacin da aga yana da tsananin buƙata, kuma to ke baki da lafiya kina kwance, kuma shi yana da buƙata, kuma ke baki iya biya masa wannan buƙatar ba. To waje ki so ya fita ya je nemi karuwai ga matarsa a gida, sai ki ce in kana da buƙata, kana da larura, ka tafi ɗakin abokiyar zamana, na yafe maka. Zai ji daɗi shi ma a ransa.
Ita ma waccan haka ladar take da wannan, ta ce ka tafi ɗakin abokiyar zama ta, na baka dama.
Haka.
To kaga abin sai ya zama da an fahimci juna.
Haka, haka.
Amma in kuna wannan rigima, mai gida kuke takurawa, sai ga matansa biyu in aka haɗa su ba su kai rabin ɗaya ba saboda yawan rigingimu da tashin hankali.
Haka.
To sai ga in ya fita waje zai samu magana mai daɗi, zai samu kulawa. Wani sai ga da mutuncinsa da girmansa da darajarsa da kimarsa da iyalinsa da komai, sai ga ya tafi waje yana bin mata a waje.
Ya salam, ya salam.
Kuma matan ne suke takura mai gidan ta su jefa shi cikin waje. To duk ku matansa ne, duk halal ɗinsa ne.
Mm. Mm.
Wannan da aka ce raba muku kwana adalci ne, amma ku da kanku kuna iya ɗaga masa ƙafa in akwai wata larura domin a samu zaman lafiya.
Mm. Mm. Haka. To Allah ya sa mu dace. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon kwana mai albarka. Malam, tambayoyina ne guda biyu, mata na guda biyu. Ɗaya na aiki, ɗaya ba ta aiki. To ina son wadda ba ta aiki in dinga ba ta kyauta ko ta kuɗi ko ta wani abu. Shin haka ya dace a addinance? Ban saɓa wa Allah ba?
To dama ce ka ba ɗayar tana fita tana yin aiki, kuma aikin nan da take yi ba kai take yi wa aikin nan ba.
Mm. Mm.
Gwamnati take wa aiki ko wani kamfani, ana biyan ta.
Mm.
A cikin lokacin ka ka bata awa 6 ko awa 8 take fita ta yi aiki.
Mm.
Dole wannan za ta ji wani abu a ranta, tana zaune a gida, waccan tana samun kuɗi, tana yin buƙatunta, tana ƙarawa, tana ƙara siyan atamfofi da kayan kwalliya da kayan abinci da kayan sutura da sauransu.
Mm.
Wannan ko bata samu wannan damar ba.
Haka.
To dole ne ta hanyar lallashi ita wannan ka dinga ɗan kawo wani abu ita ma kana bata domin hankalinta ya kwanta, kada ta sa rai ko hassada ko damuwa akan damar da waccan ta samu take fita.
Haka.
Ita ma waccan ɗin in tana da hikima, tana da basira, ya kamata ta dinga ɗan bata wani abu don a kashe, ba dan ya zama dole ba, sai dan ihsani da kyautata.
Mm. Haka, haka. Eh.
Kana da maƙoci.
Wato wancan raɗaɗin ya kasance ya sauka.
Yawwa, a kowace ta yi haka, ta ce malam albashi na na ɗauko, ta ce abokiyar zama na gaskiya mai haƙuri ce.
Mm. Allahu akbar.
Ta ce zan fita in ban mata yara Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ba taɓa complain ba.
Mm. Mm.
In je in samo kuɗi. Saboda haka sai na ga cewa to tana da haƙƙi, tunda lokacin nan ni ma na aure ne, mai gidana ya bani dama in fita. Ita bata samu wannan damar tana fita ba. Ta zama kamar ita ce take kula mana da yara. Ni na tafi aiki, shi ya tafi aiki, batta ita kaɗai mu batta da yara.
Mm.
Ta ce ni da kaina na ga cewa tana da haƙƙi in dinga yan mata wani abu albashi na. Ta ce kuma na tashi siyan atamfa mai tsada sai in siyo mana guda biyu.
Shi kenan.
Kaga wannan ta yi basira, ta kashe wuta.
Gaskiya ne.
Amma ba haka ba, waccan ita ma sai ta tada balli cewa tunda a waccan tana aiki, ita ma lalle sai an samu mata aiki ko sai ta kama sana'a, sai ka ga suna tada hankalin mai gida.
Mm.
So ke zaki saka siyasa, ita kullum siyasa shar'iyya ita ce kawo gyara da kawar da tururin zuci da raɗaɗin zuci don a samu zaman lafiya.
Mm. Haka, haka, haka. To Allah ya sa mu dace. Tambaya ta biyu ya ce ina aiki ne a wata ƙasa. Kamar da na ambata, ɗaya tana aiki, ɗaya ba ta aiki, ɗaya tana da yara, ɗaya ba ta da yara. Shin zan iya ɗauko mara yaran in ajiye ta tare da ni? Dan ina zuwa daidai lokaci in je gurin waccan, in je gurin wannan. To yin hakan zai zama ba a zalunci waccan ba?
Shi abin da ake so ka raba kwana daidai wa daida.
Mm.
Yara ai naka ne, ba nata ba ne. Yadda take jin raɗaɗin yaran, ya kamata kai ma ka je ka ji raɗaɗin yaran.
Haka.
So ba maganan mai 'ya'ya da mara 'ya'ya, ka raba musu kwana daidai yadda za ka iya. In akwai wata maslaha kuma da za ka tattauna da su, to sai ka tattauna da su, ko kuma wannan ta zo ta yi wani adadin kwanaki, wannan ma ta je ta yi wani adadin kwanaki.
Mm. Haka.
Amma ba za a fake da yara kullum a dinga yin baya baya da mai 'ya'ya. Ke kina da yara ba za a yi tafiya da ke ba, ke kina da yara ba za a ganki ba, ke kina da yara ba za a yi kaza ba.
Eh.
To waɗannan yaran ma fa kai ma naka ne, ba nata ne kaɗai ba.
Haka.
Ya kamata yadda take jin raɗaɗi, kai ma ka je ka zauna da yaran, ka ji irin raɗaɗin da take ji, kuma su dinga ganin babansu.
Haka. Haka.
In ba haka ba yara za su tashi suna ga kamar ba a yi wa babarsu adalci, kullum ana nisanta ta don ta haihu.
Mm. Haka. Mm.
So da haka ka yi ƙoƙari ka yi adalci tsakanin iyalanka, kakka wani bambanta mai 'ya'ya da mara 'ya'ya, ka ba kowace dama, sai in ita mai 'ya'yan ce da kanta ta ce maka ni saboda yara ka tafi da ita, saboda za ka fi samun lokaci, ita ma ta fi samun lokaci. Amma in ba haka ba, ka ba kowa damanta har sai ita mai 'ya'yan da kanta ta ji cewa lalle a rage mata lokaci saboda 'ya'yanta.
Haka. To Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu da sauraron mu, yau shirin ya zo ƙarshe. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.